Da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ake yanke wa ɓarawon akuya hukuncin shekara 2 a prison, su kuma manyan ɓarayi a dinga yi musu jiniya.
Barka da zuwa Najeriya.
8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Najeriya.
Ƙasar da ba a saka wayar iPhone da makullin mota a cikin aljihu kawai saboda burga.
Barka da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ake kiran jariri da daddy, shi kuma miji a kira shi da baby.
هذا باب في الجاس.
Wannan babi ne da yake magana akan cas, ma'ana asusa.
رواه أبو كاتوكوية.
Wato daɗin katako ne ya rawaito ta.
وفي روايته.
A cikin ruwayoyinsa.
قال.
Ya ce.
ومرج لين الهوى تاس.
Wato mutanen da suke hawa cas.
فتوبوا.
Tuba.
هذا بدعا.
Domin bid'a ne. Haka kuma idan muka koma cikin littattafan manyan sheikhs irin su Imamu na N'Golo Kante, irin su Imamu na Musa Agona Algwarzawi, za mu ga cewa sun tafi ne musamman kauli mafi rinjaye sun tafi ne akan cewa hawa shi kanshi wannan waƙar cas wato ba daidai bane ba. Kuma masu hawa su tuba su koma ga Allah kamar yadda mu ma muka tuba muka koma ga Allah.
Masha Allah.
Kaga shirgegen namiji ya ƙwaya baya mace na sosa masa, ko kuma kaga mace ta zo ta saki abubuwa tana girgiza tana wannan a gaban wannan, duk bai dace ba. To mu tuba mu koma ga Allah kai.
Barka da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ake yanke wa ɓarawon akuya hukuncin shekara 2 a prison, su kuma manyan ɓarayi a dinga yi musu jiniya.
Barka da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ba a saka wayar iPhone da makullin mota a cikin aljihu kawai saboda burga.
Barka da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ake kiran jariri da daddy, shi kuma miji a kira shi da baby.
هذا باب في masibatihi.
Wannan babi ne da yake magana akan masifa. Tab! Duk mai kallo ya ce inna lillahi Imamu na Angola kanta bana ya ɓaro ta.
wa inna ilaihi raji'un.
Ba lallai abin da ya rawaito a cikin wannan babi ya muku daɗi ba. Na'ibin Legas na ga kai tagumi.
To, ala gabarta malam, abin ne ai to.
Ba daɗi.
Wallahi tallahi.
Mahaukaci ya ci abin.
Ka san mu da yake sabon shiga ne, kada mu je mu ɓata rawan mu da tsalle.
Eh, to ai haka za a kura kawo masa babin su masu kallo, ko ya kace?
Eh, za kamata dai mu ji daga bakin su tukunna.
To a kawo muku masu kallo wannan babin fi masibati da yake magana akan masifa.
هذا باب في الجاس.
Wannan babi ne da yake magana akan cas, ma'ana asusa.
رواه أبو كاتوكوية.
Wato daɗin katako ne ya rawaito ta.
وفي روايته.
A cikin ruwayoyinsa.
قال.
Ya ce.
ومرج لين الهوى تاس.
Wato mutanen da suke hawa cas.
فتوبوا.
Tuba.
هذا بدعا.
Domin bid'a ne. Haka kuma idan muka koma cikin littattafan manyan sheikhs irin su Imamu na N'Golo Kante, irin su Imamu na Musa Agona Algwarzawi, za mu ga cewa sun tafi ne musamman kauli mafi rinjaye sun tafi ne akan cewa hawa shi kanshi wannan waƙar cas wato ba daidai bane ba. Kuma masu hawa su tuba su koma ga Allah kamar yadda mu ma muka tuba muka koma ga Allah.
Masha Allah.
Kaga shirgegen namiji ya ƙwaya baya mace na sosa masa, ko kuma kaga mace ta zo ta saki abubuwa tana girgiza tana wannan a gaban wannan, duk bai dace ba. To mu tuba mu koma ga Allah kai.
Barka da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ake yanke wa ɓarawon akuya hukuncin shekara 2 a prison, su kuma manyan ɓarayi a dinga yi musu jiniya.
Barka da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ba a saka wayar iPhone da makullin mota a cikin aljihu kawai saboda burga.
Barka da zuwa Najeriya.
Ƙasar da ake kiran jariri da daddy, shi kuma miji a kira shi da baby.
هذا باب في masibatihi.
Wannan babi ne da yake magana akan masifa. Tab! Duk mai kallo ya ce inna lillahi Imamu na Angola kanta bana ya ɓaro ta.
wa inna ilaihi raji'un.
Ba lallai abin da ya rawaito a cikin wannan babi ya muku daɗi ba. Na'ibin Legas na ga kai tagumi.
To, ala gabarta malam, abin ne ai to.
Ba daɗi.
Wallahi tallahi.
Mahaukaci ya ci abin.
Ka san mu da yake sabon shiga ne, kada mu je mu ɓata rawan mu da tsalle.
Eh, to ai haka za a kura kawo masa babin su masu kallo, ko ya kace?
Eh, za kamata dai mu ji daga bakin su tukunna.
To a kawo muku masu kallo wannan babin fi masibati da yake magana akan masifa.